Abubuwa da suke faruwa a ƙasar Jamhuriyar Nijar da ma makociyarta ƙasar Mali. Za ku ji yadda aka daƙile wani hari na wasu ɓata gari wanda suka yi ƙoƙarin tayar da tarzoma a jihar Maradi. Kalaman matashin nan ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar wanda yake zaune a ƙasar Libya ya tada hazo a kafofin yaɗa labarai. Za ku ji cikakken bayani da kala akan kalaman nashi da kuma irin matsantsalin da yake akwai, da ma irin raddin da wasu daga cikin 'yan Nijar suka yi mishi akan kalaman da ya akan shugabanni na gwamnatin ƙasar Jamhuriyar Nijar mai suna CNSP. Jami'an tsaron ƙasar Mali sun yi gagarumin nasara a lokacin da suke gudanar da wani yunƙuri na tsabtace ƙasa daga ɓata gari da kuma 'yan ta'adda, haka zalika da masu ɗauke da makamai da yunƙurin kafa ƙasarsu masu suna Azawad. Za ku ji yadda ake ciki da ma irin matakan da gwamnatin ta ɗauka a wannan lokaci wanda mutane da dama suke gani ƙasar ta fito da ƙarfinta saɓanin yadda ta saba fitowa a kwanakin baya. Wasu ɓata gari masu ɗauke da makamai sun yi ƙoƙarin tada hazo a jihar Maradi, kamar yadda za ku ji wani shaidan gani da ido yadda ya bayyana mana akan yadda al'amarin ya wakana da kuma ƙarin bayani akan abin da ya kawo haka.
Jiya mun samu labarin wajen azahar nan a can garin Bermo wa'ansu mutane masu bindiga ko su biyar ne ko su shida ne suna cikin mota sun zo suka tafi prefecture suka yi ta halba-halba na wurin. A nan lokacin da suke halba-halba ba a sani ba dai ko mota ce suka zo, akwai wata mota na wurin, ko ita ce suka zo sata, ko kuma zowa ne suka yi dan dai su yi halba-halban nasu, ko kuma zowa ne suka yi don su kona prefecture din, ba a dai sani ba. To abin da dai mutane suka sani suka gaya mana, akwai wani soji guda wanda shi yana gadi yana nan cikin prefecture din da tana rihe. Da shi ne su suna halba-halban su can wurin da suka ji an ya fara maido musu martani, sai suka san da kenan abin lalacewa za ta sai suka samu suka janye, suka tsere, suka yi arewa. Suka yi arewa can wurin arewa dama can Bermo tana kusan frontier ɗin jihar Tawa, kuma musamman gunduma Abalak. In aka gaya ma bisa hanyar ma ne Abalak ɗin yake. Yanzu aka gaya musu can wurin su can suka tare suka yi musu zobe. Yanzu dai nan wurin an bi su can an tattare. Labarin da dai aka samu a ƙarshe dai, su bandi ɗin mota wadda suka tafi da ita suka je suka ɓoye ta wani wuri, an gano ta an cafke ta, suka bar kayan su na wurin dai a gaggauce, suka ɗauki motuna suka ƙara tserewa. Amma duk da haka nan dai su ma dai an bi su, an bi san su don a ga inda suke a cafke su. To kaji dai labarin a taƙaice yanda yake. Sai mutane da ke ta kowa yana tsoka bakin shi, ana ayar tambaya bandi ne wa'anga 'yan suka zo koko dai kuma wani sabon salo ne, tunda duka a garin nan wajen dai a wannan yankin ba a taɓa samun irin wannan aika-aikan ba. Duk da an san da akwai mutane masu miyagun hali masu tattare hanya, wani bi suna ƙwace ma mutane ko kuma suna sata busashe. Wanga dai shine na farko dai wanda aka samu a can arewacin jihar Maradi. Ita kuma jihar Maradi dama ai kun sani tana fama da, ta yi fama za ni cewa da matsalar tsaro musamman a kudancinta wanda take da frontier da iyaka da Najeriya. To ita ma can an samu sauƙi. Yau dai ina iya ce maka wajen mako 11 ba a samu harin 'yan bindiga ba, tunda sozawa ga fasahar da muka gani sun fiddo sun daƙile duka wa'ansu masu ba 'yan ta'adda labari ko masu kai musu wani magani ko masu kai musu wani ɗaukaka, duka aka daƙile su. Shi yasa yanzu muke ganin abin komi ya kwanta. A takamaimai dai ga abin da ya kamata a ce bisa wannan situation ta da ta faru jiya a can Bermo, jihar Maradi.
Alhamdulillah, kun dai ji yadda al'amarin ya wakana, kuma za mu ƙara jinjina ma jami'an tsaron, wato shi jami'an tsaron wanda ya ƙoƙarin kare wannan rigima, haka zalika jami'an tsaron da suka yi ruwa suka yi tsaki suka ga wannan abu bai ci gaba da faruwa ba, da kuma ƙoƙarin kama su mutanen. Muna fatan Allah ya saka musu da alheri, Allah ya ƙara musu ƙwazo wajen kare ƙasar mu. Idan muka dawo batu na biyu kuma, batun da yake wakana akan kalaman da ɗan gwagwarmayan nan yayi, wato mai suna ɗan ƙasa, da kuma irin Abubuwan da kalaman nashi za su iya haifarwa. Amma kafin nan ku saurari jawabin nashi wanda ya cike da ƙalubale a kafofin yaɗa labarai ko kuma a kafar yaɗa labarai mai suna TikTok.
Wata sabuwa jama'a. Harin da aka kai kwanakin baya, satin da ya wuce, aka kashe wannan kaftan ɗin Burema Bukar. Burema Bubakar ɗan gidan Canga, matashin sojin nan kaftan. 'Yan Nijar sun samu wani labari wanda yana da ban tsoro. Wannan hari da aka je aka kai aka kashe wannan kaftan ɗin, wannan hari, wannan kashe wannan kaftan, ana zargin manya-manya daga sa hannu cikin tafiyar nan na cewar wannan kaftan ɗin nan zargin da ake yi, an samu wani labari mai mummunan labari wanda bai da daɗin saurare. 'Yan Nijar, ku tashi tsaye ga addu'a, ku ƙara komawa wajen alkunut, ku gaya ma mutanen Saudiya sa tsaye ga addu'a. Allah bayyana asirin makaryata da azalumai, Allah ka tona asirin kowane azalumi. An samu wani labari ya fito wanda ta kasa kasa ake tafiya cikin CNSP. In ba ku sani ba, CNSP ku sani. Nijar ana can ana wata magana kasa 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 magana take, kuma an kasa samun mutum guda wanda zai iya fito da magana ta hito ga hili. Yau dan kasa zai fito da ita. An samu wani maciyacin malami ko kuma wani mushriki ya ba da wani labarin banza, labarin ƙarya, ya nuna cewar ana so a yi ma CNSP juyin mulki, kuma yara matasa za su yi juyin mulkin. Kaftan kaftan duka su ne suke ƙoƙarin su yi juyin mulki, su an shi mulki. Wai suna ganin tafiyar CNSP ba tafiya ba ce ta ƙasa. Wa'annan kaftan kaftan shi ne aka kai wani plan, aka yi wani plan, aka kai wani mugun hari. Harin nan da aka kai an kashe kaftan kaftan. Yanzu kuma duk inda wani kaftan kaftan yake, sa hankalin shi da kyau, ya nutsu da kyau ya gani. Wannan tafiya muna addu'a, in dai ƙarya ne, sharri ne ake masa CNSP, Allah ka tona asirin wannan makaryaci, ka nuna shi ga hili ka gai. Ba ma boye boye, ba ma jin tsoro, ba ma shakka gayin duk inda ta taho. Daga Niger ta taho, sabuwa ce daga Niger. 'Yan Niger sun ce zargi ake yi wa CNSP, an ba su wani mugun labarin cewar yara matasa, kamar yadda Kaftan Ibrahim Traore ya juyin mulki a Burkina Faso, su ma Niger kaftan kaftan suna ƙoƙari suna son wa wai su ne za su yi ma CNSP juyin mulki. Da haka CNSP su tashi tsaye game da al'amarin kaftan kaftan. Sai yasa wannan mugun harin da aka je aka kai har aka kashe wannan kaftan Burema Bukar ɗin nan yana daga cikin plan na cewar ana ganin shi wannan wai kaftan ɗin nan an tabbatar da shi, wai an ce dan kishin kasa ne, dan kishin al'umma ne, kuma yana da wani ra'ayi na revolution, wai kamar irin ra'ayin Ibrahim Traore. Don haka wannan kaftan ɗin ana shakkar shi, ana tsoron shi, ana ganin cewar ya kamata a biyo ta kansa don gudun juyin mulki da zai yi, kasu zo su yi juyin mulki sa shi ƙasar Nijar. Ya Allah, in dai har gaskiya ne wannan labari da wannan al'amari, ya Allah, in dai har gaskiya ne cikin tafiyan nan akwai mutane masu son mu da san ƙasa da san al'umma, Allah ka ba su ƙasar, ka ba su ƙarfi, ko an danne sai Allah ka taso da su sama, ka kwaci mulkin, ya Allah ka ba su. In kuma ya Allah sharri ne ake yi.
Wai sai su buɗe ƙungiya suna turo jahilai suna ce wata sabuwa. Ku kuna da kikai ba abun da ba ku gai sai ku sa yaro na ta gayi na ta c'est pas bon. Ƙasar na ita muke so gaba da baya. In ba ku ciki, uwayenku suna ciki, ubannanku suna ciki. Vive CNSP, vive Abdurrahman Tchiani. Wallahi ku bar manhaji, ku bar hasada.
Yadda na san da yawa daga cikin mutane masu bibiyan mu sun samu wannan labarin, wasu sun ga bidiyon, wasu kuma ba su ga bidiyon ba. Shine dalilin da ya sanya maka zaɓi mu ɗora muku bidiyon ku ji abin da ya ce kafin daga bisani mu yi bayani irin ƙalubalen da yake akwai a cikin kalaman shi. Idan muka ɗauki abubuwa biyu zuwa uku daga cikin kalaman shi, wanda ya bayyana cewa kaftin kaftin, wato matasan sojoji masu jini a cika, masu ƙaramin, wato masu matsakaicin matsayi a cikin gwamnatin ta ƙasar ta jamhuriyar Nijar ko kuma a matakin soja. Su ne suke da aniya na ganin sun yi ma gwamnatin CNSP juyin mulki domin suna ga akwai abubuwan da ake yi ba daidai ba a cikin ƙasar. Abu na farko dai, shi wannan general, wato wannan kaftin ɗin wanda shi wannan bawan Allah ke magana, a jihar Tawa yake aiki, wato har ma a can ne Allah ya yi wa'adin shi a 'yan kwanakin da suka gabata sakamakon wani hari na ta'addanci da aka kai a sansanin wanda da kwai da dama daga cikin sojoji wanda sa'i ya cika tattare da shi. Abu na biyu kuma, abu ne wanda zai yi matuƙar wahala ya kasance wani soji daga wata jiha daban ya taho ya tado mota ko kuma ya tado ekip ɗin shi wadda take aiki a ƙarƙashin shi domin ya shigo fale ya yi aiki, wato ya juyi mulki. Abu na biyu kuma, wato ƙalubale na biyu kuma wanda yake akwai, wanda sam idan aka yi duba da shi za a iya cewa magana tashi ba gaskiya ba ne ba. Shigowa cikin fale abu ne mai matuƙar haɗari, wato ko da kai soji ne zai maka matuƙar wahala ka shigo.
Idan dai har baka da takarda ko kuma baka da wani izini da shaida wanda yake ba da damar an baka izini ka shigo ba. Wato abu na biyu kenan, shigowa tasha, wato shigowa fale yana da bamban da shiga tasha ko kuma kasuwa, kamar ka shiga duk lokacin da kake so ko kuma ka fita lokacin da kake so. Abu na uku kuma, yana magana cikin hikima, wato yana da kyau ya ringa yin magana cikin hikima ko kuma ɗauke da hujjoji mabayyana. Idan ya kasance za ka yi magana mai ƙalubale irin wannan, to yana da kyau ka bayyana hujjarka ko kuma dalilin da ya sanya kake magana, ba wai kana magana ba ne bisa ra'ayinka. Idan aka yi diba a yanda ya yi suna wajen ɗauko labari na ƙamsan kurege ya kawo kafofin yaɗa labarai da sunan yin gwagwarmaya, to za a iya cewa bawan Allah nan akwai abubuwa da dama wanda ya kamata ya gyara. Yana da kyau 'yan Nijar a nisanci labarai irin wannan, kuma yana da kyau a ringa taka musu birki. Duk da dai mu ba za mu ci ya kamata a kama shi ba, amma idan har bai daina ba, to ko da gwamnatin CNSP ba ta kama shi ba, ba shakka matasa mazauna ƙasar Libya fusatattu masu kishin gwamnatin CNSP to za su iya ɗaukar mataki a kan shi. Wannan shine dalilin da ya sanya maka ce kalaman shi akwai haɗari. Baya da haka kuma zai iya kawo wato rudani tsakanin wasu matasa wanda ba su da ilimi ko kuma masaniya akan abubuwan da yake wakana a cikin ƙasar jamhuriyar Nijar. Wannan shine kaɗan daga cikin ƙalubalen da yake akwai a kalaman shi. Idan bai yi kaso ba, to ba shakka rayuwar shi tana cikin ƙalubale wanda ko da gwamnati ba ta ɗauki mataki ba, kamar yadda muka gaya muku, matasa 'yan Nijar ba ƙaramin aikin su ba ne su ɗauki mataki akan shi. Allah ya sanya ya gane, Allah ya sanya ya daina. Sai batu na uku kuma, abin da yake wakana a ƙasar Mali. Wani yanayi mai ɗauke da matuƙar alfahari da kuma burgewa wanda ya wakana a cikin wannan makon da yake karewa. Wato makon nan da ya kare kenan, wanda jami'an tsaro na ƙasar Mali suka yi ɗauki ba daɗi ga 'yan ta'adda masu ɗauke da makamai wanda suke zaune a kusa a wato a cikin ƙasar ta Mali, a kusa da iyakar ƙasar wato Algeria. Wannan babban yanayi ne wanda ya ba jami'an tsaron damar murƙushe 'yan ta'adda masu tarin yawa, biyo bayan yadda suka yi amfani da basira, wato suka yi amfani da makamai na ƙasa da kuma ta sama. Kamar yadda kuke gani, ayarin motoci ne wanda ba su da adadi. Haka zalika akwai wasu da dama wanda suka ringa yawo a ƙasa, wasu kuma sun shiga lungu da saƙo da kuma cikin daji. Haka zalika sun shiga cikin ƙauyuka wanda ake kyautata zaton yana daga cikin maɓoyar 'yan ta'adda, inda aka bi ɗaya bayan ɗaya cikin hikima da ƙwazo aka ringa kutsawa cikin dazuzzukan, wato cikin ƙauyukan da 'yan ta'adda suke zaune, domin a ci gaba da zaƙulo su da kuma hukunta su akan abin da yayi, wato akan abin da suke aikatawa. Idan ya kasance ɗan ta'adda ya ba da dama, to kama shi ake yi domin a je a tatsi wasu bayanai a wajen shi. Idan kuma ya nuna taurin kai ko kuma taurin kunne, jami'an tsaro suna abin da ya dace akan shi. Baya da haka kuma akwai motoci blandi blandi wanda suka yi ɗauki ba daɗi da wasu 'yan ta'adda wanda suke da yawa. Sai dai kuma cikin ikon Allah jami'an tsaro na ƙasar Mali masu suna Fama sun yi nasara akan wannan 'yan ta'adda, inda suka kama da dama daga ciki kuma suka yi musu ruwan wuta daga bisani lokacin da suke ƙoƙarin tserewa. Kamar yadda kuke gani, baya da aka ci gaba da musayar wuta tsakanin ɓangarorin guda biyu, an tado jirgi inda ya yi ta sama, wato yi ma wasu daga cikin gungu na 'yan ta'adda lugudan wuta, inda cikin ikon Allah ga baki ɗayansu aka babbake su. Wannan babban abin farin ciki ne, kuma hakan ya ba jami'an tsaro wanda suke aiki a ƙasa damar bi ɗaya bayan ɗaya akan ɗaiɗaiku wanda suka yi ƙoƙarin tserewa. Su kuma jami'an tsaro wanda suke ƙasa sama babura da motuna da ma wanda suke ƙasa, wato ya ba su damar yin amfani da bindigu da kuma wasu ƙananan kayayyakin aiki, inda suka ringa tarba su ɗaya bayan ɗaya. Wannan yana daga cikin yunƙuri na tsabtace ƙasa da duk wasu ƙalubale na rashin tsaro da yake wakana a cikin ƙasashen namu nan da nan. Wannan ba komai ba ne ba face ƙoƙarin kawo sauyi da gyara. Duk wanda ya ji kira to ya zo ya aje makami ya rungumi zaman lafiya. Idan kuma mutum bai ji ba, ba shakka jami'an tsaro za su huce haushin su a kan shi. Wannan shine abu da gwamnatocinmu gabaki ɗaya suka nuna. Matasan sojoji wanda ba su gajiya kuma babu tsoro, babu kunya, babu wani abu a tattare da su face ganin sun samar da zaman lafiya a cikin ƙasa. Jami'an tsaron sun gudanar da wani ɗan ƙanƙanin jawabi ga fararen hula wanda suke zaune a wasu karkarori, wanda suka ba su jawabai akan cewa duk lokacin da suka ga wani abu ba su yarda da shi ba, to su sanar ma jami'an tsaro, kada su ji komai kuma kada su shakka komai.